تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mene Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Babban farin cikin shi shine yadda ba a kashe soja ko ɗaya ba. Wannan ya fi komai sa shi farin ciki. Sun yi tafiya mai tsawo kafin su iso ofis ɗinsu, suna zuwa aka fito da 'yan fashin, aka jera su. Manyan sojoji ne suka fito suna tafa masu Dini, sun yaba ma ƙoƙarinsu sosai. Aka tasa ƙeyar 'yan fashin nan aka nufi CID da su don yin bincike a kansu da kuma sanin su waye shugabanninsu. Bayan tafiyarsu Dini ya shiga motocin shi tare da yaran suka nufi asibiti da su Inna don duba lafiyarsu, don kana ganin su ka san a jigace suke. Sun wahala sosai. Wani private hospital suka kai su, an yi musu duk wani gwaje-gwaje da ya dace, inda suka rubuta ma Maisha magani. Amma Inna gado suka bata, a cewar su ta wahala sosai kuma sanyin ya shiga jikinta. Dole sai an bata kulawa sosai. Ruwa suka sanya mata tare da wasu allurai, sannan suka rubuta wasu magunguna suka ba wa Dini ya siyo. Sai da ya gama musu komai sannan ya yi musu sallama ya tafi. Cike da mamakin wannan yarinya mai kama da Ilham sak. Har tafiyarsu iri ɗaya, haka ma yanayin maganarsu. Tsawonsu ma zai zo ɗaya, sai dai kawai wannan bata yi hasken Ilham ba.
Sannan wannan tana da wushirya saɓanin Ilham da ke da dimple, wannan shi ne bambancinsu. Tunanin shi ya tsaya a kan duk yadda aka yi suna da wata alaƙa a tsakaninsu. Wannan kamar ta wuce a ce kama ce kawai. Lallai akwai alaƙa ta jini a tsakaninsu. Motocinsu suka shiga suka koma ofis. Aƙalla likitoci sun kwashi fiye da awa 5 a kan Yarima kafin suka samu ya dawo normal. Alhamdulillah, an yi masa aikin zuciyar cikin nasara. Su kansu doctors ɗin ba ƙaramin daɗi suka ji ba don suna tsoron Yarima ya mutu a hannunsu. Don sun san ba ƙaramar hauka Sarki Bello zai yi masu ba. A gajiye duk suka fito daga ɗakin suna share zufa yayin da wasu ma'aikatan jinya ke janye da Yarima za su kai shi ɗakin hutu. Sarki Bello na ganin su ai cikin matsanancin sauri ya ƙaraso inda suke yana ta tambayar su abin da ake ciki. Cikin kwantar da murya babban likitan ya ce, ka kwantar da hankalinka ranka ya daɗe, an samu nasara sosai. Yanzu mun yi mishi allurar bacci ne. Kasancewar allurar mai ƙarfi ce dole sai zuwa gobe zai farfaɗo. Amma yanzu ka kwantar da hankalinka insha Allahu ba wata matsala. Wata doguwar ajiyar zuciya Sarki Bello ya sauke don har ga Allah ya firgita da wannan ciwo na Yarima. Likitan ya ce yanzu zan shiga ofis zan rubuto magungunan da za a siyo mishi. Insha Allahu nan da sati ɗaya zai warware. Godiya kawai sarki ke yi kamar zai duƙa ma likitan, sam ya manta waye shi. In dai akan ciwon Yarima ne shi kanshi likitan mamaki ne sosai ya kuma yarda da ake cewa sarki ya fi son farin cikin Yarima akan kowa da komai. Jibi dai yanzu yadda yake mishi kamar ba shi ne wannan sarkin mai matuƙar izza da jin mulki ba da girman kai, amma yanzu duk ya ajiye su akan ɗan shi Yarima. Cikin sauri sarki ya bar asibitin bayan ya shiga ya ga yanayin jikin na Yarima, sai da ya mishi ƙwalla sannan ya fito suka ɗau hanya. Cikin masarautar direct suka yo don yana son ya gani ko su sarkin yaƙi sun dawo, tunda an ce Yarima sai zuwa gobe zai farka. Yana so ko ta halin ƙaƙa kafin ya farka ya samo mishi yarinyar. Kulawa sosai Inna ke samu ba laifi ta ji sauƙi sosai har tana tashi da kanta ta zauna. Da ko ba ta ma san wanda yake kanta ba tsabar wahala da firgicin da ta shiga a haɗuwarta da 'yan fashin nan. Zaune suke ita da Ma'isha suna fira akan abubuwan da ke faruwa da su. Tunaninsu shi ne yanzu kuma ina za su nufa a garin da ba su san kowa ba kuma ba su da komai. Wane irin ƙalubale za su fuskanta a garin da ba su san kowa ba? Babban tashin hankalinsu shi ne a yau likitan da ke duba Inna ya gaya musu cewa an jima za a sallame su. Don har ba sa son a sallame su daga asibitin saboda rashin sanin inda za su je. Duk kwanakin nan Dini ne yake aiko musu da abinci safe da rana da kuma dare. Amma tun lokacin da ya kawo su bai ƙara zuwa ba sai dai aike. Ya wadata su da komai gefen ci da sha har ma da sutura. Suna cikin wannan tunanin ne suka ga an buɗe ƙofar ɗakin. Sojoji ne su biyar suka shigo. Suka ƙame a waje ɗaya sannan sai ga Dini ya shigo cikin takun shi na burgewa mai cike da ƙasaita. Yana shigowa idon shi ya faɗa a kan Ma'isha da ke zaune. Sai baza ido take yi tana kallon waɗannan sojojin. Da sauri Ma'isha ta durƙusa tana gaishe shi. Amma gogon kamar bai ganta ba, ya ɗauke kai ya nufi inda Inna take yana gaishe ta. Cikin fara'a take amsawa kafin ta ce ɗan nan Allah ya yi maka albarka ka ji. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Cikin jin daɗin addu'ar da take mishi ya amsa da amin iya, na gode. Ya ce ɗazu likita ya kira ni ya gaya min zai ba ku sallama shi ne na ce bari in zo don in ji inda kuke sai na sa a mayar da ku. Shiru Inna ta yi cike da damuwa wanda har idonta ya fara tara ruwa. Ta kalli Dini ta ce ba mu da kowa a nan yaro. Dini ya numfasa ya ce na sani iya, ina nufin garin da kuke tunda ba mu san daga ina waɗannan 'yan fashin suka kamo ku ba. Inna ta yi shiru tana tunane-tunane ko ta faɗa mishi gaskiya ko Allah zai sa su samu taimako daga gare shi tunda alamu sun nuna yana da kirki sosai. Ita dai Ma'isha na durƙushe har yanzu tana kallon su. Ta ƙura wa Dini ido tana yaba tsananin kyawun shi tana kuma mamakin a ina ta san mai irin wannan fuskar. Tabbas ko a ina ne to ta san mai irin fuskar nan. Haka dai ta yi ta saƙe-saƙe a cikin zuciyarta. Cikin nutsuwa Inna ta fayyace ma Dini kaf labarinsu tun lokacin da ƙaddara ta faɗa musu suka tsinci kansu a matsayin bayi, har zuwa irin wahalar bautar da suka yi har zuwa korar da sarki ya musu da kuma haɗuwarsu da 'yan fashin nan. Tana magana tana kuka don tuna irin rayuwar da suka yi ta wahala da bauta.
Alhalin su ba bayi ba ne ba. Ba su tsinci komai ba sai wahala, ga shi an lalata wa yarinyar ta rayuwa. Kuma a haka aka kore su don rashin adalci. Ma'isha ma kuka take yi don wasu abubuwan da Inna ke faɗi ita kanta ba ta san da su ba. Dini kuwa fuskar nan ta yi jajir, idon shi ma haka. Tabbas ba ƙaramin tausayawa su Inna ya ba. Tabbas sun haɗu da jarabawar rayuwa, amma ya yi alƙawarin zai taimake su iya ƙarfin shi. Tabbas da yana da iko da sai ya hukunta waɗannan azzaluman sarkin da kuma ɗan shi Yarima. Cikin sarƙewar murya ya ce, ki yi haƙuri iya, ki daina kuka. Insha Allahu ni zan na yi alƙawarin zan taimake ku iya ƙarfina. An jima in an sallame ku kar ku tafi, ku tsaya a nan. Zan zo da la'asar sai na kai ku wajen iyayena. Ku zauna a can, insha Allahu ba wata matsala. Ai daga Inna har Ma'isha zubewa suka yi suna mishi godiya da addu'o'in fatan alkhairi. Bakinsu ya ƙi rufuwa sai murna suke yi su ma za su yi rayuwarsu kamar kowane mutum mai ‘yanci. A can garin Badarawa kuwa bayan tafiyar Dini faɗa ne ya tashi sosai tsakanin ‘yan uwan sakamakon amso kayan auren Abba da aka yi. Ran mai gari ya ɓaci sosai sai faɗa yake wa Abba, yayin da shi kuma Abba yake zaune ya zuba uban tagumi. Ya rasa da me zai ji, da faɗan baban shi ko da wannan. Ko da wannan ta leƙo ta koman da aka yi mishi. Bai ma san yana son Ilham har haka ba sai da aka amso kayan auren shi da ita. Hakan na nufin Dini ya yi galaba a kan shi kenan. Inna ina wallahi ba zai yiwu ba, cewar Abba da ya tashi tsaye kamar wanda aka tsikara. Yana huci, ya shiga zayyana wa baban shi duk abin da ya faru tsakanin shi da Dini. Wani mugun kallo mai gari ya ringa jifar Abba da shi don tsabar haushi, ya ma kasa magana sai hararar shi yake yi. Mutanen da ke wajen kuwa duk salati suka ɗauka. Umma Salamatu ita ma hararar Abba take yi, yayin da Gwaggo da Inna Jummai abin nema ya samu. Nan fa suka shiga zuga a kan lamarin. Inna Jummai ta ce, "O ni Jummai, yanzu yaron nan da abin da zai saka mana kenan. Duk abin alkhairin da muka yi mishi, har shi ne zai rinƙa tsorata Abba akan yana son ya rusa neman auren shi, don kawai yana son Ilham. Lallai na yarda da ake cewa tsintacciyar mage." Wannan kalma ta Inna Jummai ba ƙaramin jefa yaran da ke wajen cikin mamaki ta yi ba. Tsakanin Abba da sauran yaran gidan duk kallon tuhuma suke ma Inna Jummai. Inna Jummai ta lura da hakan kuma dama abin da take so kenan. Ta ci gaba da cewa, lallai Bello ya ɗauko mana masifa. Garin shegen tausayin shi na banza. Ai ga shi nan yana biyar ɗiyar ‘yan uwanka da sharri, don ga dukkan alamu inda Abba bai yi yadda ya ce ba da tsaf zai iya kashe shi. Tunda ba imani ne da soja ba. Haka dai ta yi ta faɗin munanan kalamai a kan Dini. Gwaggo na taya ta har sai da suka yi nasarar saka tsanar Dini a cikin zuciyar mai gari. Ganin hakansu ya cimma ruwa ya sa suka shiga murna a cikin zukatansu. Don kuwa da su bari Dini ya auri wata ba 'yarsu ba, sun fi son kowa ya rasa, shi kuma a kore shi daga garin in ya so su ga yadda zai yi, in ya san cewa shi ba kowa ba ne ba face ɗan tsuntuwa. A fili kuwa kai ka ce da zuciya ɗaya suke wannan faɗan. Inna Jummai ta dubi mai gari ta ce, ka je ka gaya wa Bello duk abin da ake ciki. Sannan ka sa shi ya kore shi don ban ga amfanin zama da shi ba tun kafin ya fara yi mana ɗauki ɗaiɗai. Mama Amina da ke zaune a sashinta ita da Malam Bello duk abin da ke faruwa a kan kunnensu. Malam Bello ya yi tagumi cikin matsananciyar damuwa, yayin da Mama Amina ke kuka kamar ranta zai fita. Ta rasa me ta tsare wa mutanen nan da ba sa ƙaunar su ganta cikin farin ciki. In ba haka ba wannan wani irin rashin adalci ne. Su raini yaro tun yana zanin goyo sannan yanzu sai da ya girma bai san kowa ba a matsayin iyayen shi sai su. Amma za su ce a kore shi. Suna cikin haka sai ga mai gari ya shigo. Wujiga-wujiga yana tada iska kamar wanda zai tashi sama. Yana zuwa ya musu tsaye a ka yana muzurai. Duk sai da gabansu ya faɗi. Cikin ƙarfin hali Malam Bello ya ce, yaya ka zauna mana. Cikin hargagi mai gari ya ce, ka ga Bello, ba zama ya kawo ni ba. Ina son daga yau ka gaya wa Dini waye shi a gare mu. Sannan ba na buƙatar in kuma ganin shi a cikin garin nan. Ina so ya tattara duk abin da yake nashi ne ya bar garin nan. Wannan umarnina ne na gaya muku. Cikin tsananin ɓacin rai Mama Amina ta miƙe tsaye ta nuna mai gari da yatsa don yau ji take yi duk wani nauyin yayan mijin nata da take ji yau babu shi. Cikin ɓacin rai ta fara magana ta ce, amma ban taɓa sanin ku azzalumai ba ne sai yau. To ina so ku sani Dini. Kasa ƙarasa zancen ta yi sakamakon ganin Dini da ta yi tsaye a bakin ƙofa tare da wasu mata su biyu a bayan shi. Ganin yadda yake tsaye kamar an dasa shi a wurin, ga hawaye yana zuba a idon shi kamar an buɗe famfo, ya sa ta fahimci ya ji duk maganar da suke yi. Cikin ƙarfin hali muryarta na rawa ta ce, Dini. Kamar gunki haka Dini ya koma, ya kasa gaba ya kasa baya, sai faman zare ido yake yi. Sam ya kasa yarda da abin da kunnuwan shi suka jiye mishi. Cikin kuka mama ta zo ta ja hannun shi, haka ya ringa binta kamar wani raƙumi, sai kallo yake bin mutanen wajen da shi. Cikin ficewar hayyaci. Zaunar da shi ta yi a cikin ɗaki sannan ta ɗebo ruwa ta ba shi. Bai amsa ba dan bai ma san tana yi ba. A waje kuwa mai gari ganin abin da Mama Amina ta yi ya kuma fusata shi, ya ci gaba da masifar shi yana faɗin sai Dini ya bar gidan tunda babu gadon shi a ciki. Ya je can ya nemo asalin shi tunda shi bai san kara ba. Duk abin da suka mishi suka rufa mishi asiri, amma shi ne yake neman ganin bayan 'ya'yansa, to ba zai yi ba, maza ya ɗebo kayan shi ya bar musu gidansu. Daga Inna har Ma'isha suna tsaye sun saki baki suna kallon su cike da mamaki da tunanin abin da ke faruwa. Malam Bello kuwa yana zaune ya sauke kanshi a ƙasa, in ranshi ya yi dubu to ya ɓaci. Idon shi ya kaɗa ya yi jazir yana tunanin hali irin na 'yan uwan shi. Sau da yawa su ke taka shi yadda suke so don sun ga yana ɗauke kai. To maganar gaskiya a wannan karon sam ba zai ɗauka ba. Tunda abin nasu rashin tausayi ne da rashin ragawa. Ai ko don shi ya kamata su raga wa Dini. Ya ɗago da kanshi da yake ji kamar zai tsage gida biyu tsabar tashin hankalin da yake ciki ya ce, maganar gaskiya yaya ba kwa min adalci, son kanku ya yi yawa. Ban san abin da na tsare muku ba da sam ba kwa son farin cikina da na iyalina. A kan me? Me muka tare muku? Wannan wane irin rashin adalci ne? Me ya sa sam ba ku damu da damuwata ba ne ba? Kullum kanku dai kuka sani. Kun mayar da ni kamar ba ɗan uwanku ba. Shekara da shekaru na ina neman haihuwa Allah bai bani ba. Dukkanku kuna da ‘ya'ya, ba wanda ban roƙa a cikinku ba a kan ya bani riƙon ɗanshi. Amma ƙememe kuka hana ni, kuka ringa yi min yawo da hankali. Da na gane ba ni ne ba za ku yi ba, haka na haƙura na bar wa Allah. Cikin ikon Allah ina zamana sai ga shi Allah ya turo min da Dini a matsayin ɗa. Na so Dini irin son da kowane uba zai yi wa ɗanshi. Shi nake gani na ji daɗi daga ni har matata. Samuwar Dini ya ɗauke mana takaicin rashin haihuwa da ba mu yi ba. Wanda har kawo yau ba kowa ne ya san cewa wai Dini ba ɗanta ba ne. Amma shi ne da yake ba kwa son ku gan mu cikin farin ciki sai da kuka yi sanadin da Dini ya san ko shi wane ne a wajenmu ko? To shi kenan, na gode, amma ku sani Dini yana tare da mu ba inda za shi. In kuwa kun ce sai ya bar gidan nan to tabbas ni ma zan bar shi, don ba zan bar shi ba. Har abada Dini ɗana ne. Yana maganar ne cikin kuka da ɓacin rai, tabbas yau haƙurin shi ya ƙare. Ba zai taɓa yarda yana ji yana gani ba su wulaƙanta Dini. Mamaki ne ya kama gabaki ɗaya mutanen wajen. Wai yau Malam Bello ne yake gaya musu magana haka? Kuma wai har da mai gari bai bari ba? Lallai wato ya fifita Dini a kansu kenan. Ran mai gari ya ɓaci sosai, wato a kan Dini ƙanin shi zai gaya mishi magana irin haka. Ya dubi Malam Bello ya ce, yanzu Bello ni kake gaya ma magana haka a kan wani banza bare? To wallahi sai dai ka bi shi, amma ya zama dole ya bar gidanmu tunda babu gadon shi a ciki. A haka dai mai gari ya yi ta surfa masifa. Sauran na taya shi, Malam Bello kuwa ko kallon su bai ƙara yi ba, ya yi shigewar shi ɗakin shi. Dini da Mama da ke ɗaki in banda kuka ba abin da suke yau, duk jarumtar Dini ya neme ta ya rasa. Tambayoyi ne sosai ke cin shi amma bakin shi ya mishi nauyi. Sam ya kasa cewa uffam, sai ajiyar zuciya yake. Ya kwantar da kanshi a kan ƙafafun Mama yana sauke ajiyar zuciya yayin da take shafa kanshi alamar lallashi. Yau mijin nata ya burge ta sosai ko ba komai. Yau ya yi masa abin da ba su zata ba, dama ta san komai daren daɗewa sai wannan ranar ta zo a yadda take ganin take-takensu. Ta san sai sun gaya ma Dini matsayin shi, to sun faɗa yanzu sai hankalinsu ya kwanta ai.
Ganin duk sun yi shigewarsu ɗaki ne sun bar su suna zuba ya sa dole suka fara fita daga sashin. Suna komawa nasu cike da baƙin ciki. Ƙyale sun da aka yi, musamman ma Inna Jummai. Dan ta so ma abin ya fi haka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.